Maganar mu a nan Ni sauran ɗaya tambaya ta cikin taka.
Shi ne nake so ka warware.
Tambaya ita ce, shin yanzu a cikin wannan aye, don ban son bayani na a waje naka a waje, mu shiga cikin aye. Shin aye da ta fara har ta ƙare, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan, har zuwa yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirina, cikin aye akwai inda Allah ya ce macen nan da take al'ada kar ta sallah, akwai ko babu? Shine.
Babu.
Babu ko? To tunda ka ce babu, ya aka yi abin da babu shi kuma kai ka ce haka yake?
To ka samu wannan tambaya guda biyu.
Zan ansa maka ita.
Tambaya ta farko.
Amma ni tawa wannan in baka babu.
Na ce ma babu.
To na'am.
Tambaya ta ta farko ita ce, idan mace tana al'ada, shin cikin tsarki take ko ba cikin tsarki take ba?
A'a, ba cikin tsarki take ba.
Ɗaya kenan. Ana sallah babu tsarki?
Ana yi, yanzu ka gaya mana kai ma.
A'a, bisa sharaɗin mi idan ba a samu?
Bisa sharaɗin rishin lahiya ko kuma babu ruwa. Don yanzu haka in kana da mata da ka mace ta sai ta ce maka yau ban da lahiya. In tana al'ada. In dai ka taɓa aure, sai ta ce ma ban da lahiya yau. To ai marar lahiyar ne Allah ya ce ya taimama.
To kenan za su mata in suna al'ada za su yi taimama su yi sallah.
Za su yi taimama su yi sallah.
Ok, ba wanka za su yi ba.
A'a. Ai shi ba a yin wanka sai in jini ya ɗauke, kamar yadda ɗazun nan ka gaya mana, wanda ya sadu da matashi ga najasa ga komi, amma dalilin rashin lahiya ba zai taɓa wannan ruwan ba, sai ya taimama ya yi sallah kuma Allah ya ansa. Algafata malam. Ga wata aya inda Allah ya gaya mana mata su yi sallah, ya ce wa aqimna salata, gwargwado na san kai almajiri ne sosai, tunda wa aqimna salatan nan ka san fi'ili ne na mata mu'annas. Wa aqimna salata wa atina zakata kuma wa ati'ina Allah wa rasula fi'ili ne na mata. Nan mata ne Allah ya ba umarni su yi sallah a nan ko maza?
Mata.
To tun daga ayar da aka samu wadda aka ce mata su yi sallah, taimaka man da aya kuma wani wuri inda aka ce su matan su bar sallah dalilin sharaɗi kaza, kowane irin sharaɗi ne duniya.
Sharaɗi shine ba a sallah sai da tsarki. Mata da maza ba za su yi sallah ba sai da tsarki.
To yanzu wancan bayanin da kai kace mata suna iya yin maza suna iya yin sallah ko ba tsarki, wannan aye a haƙura ko ya ka gani?
Taimama tsarki ce a wurinsu a wannan lokacin, domin tana madadin tsarki ne ai.
Masha Allah, ai magana ta ƙare da ni da kai. Don haka ita taimaman nan tsarki ce, kuma tana madadin tsarki. Ita wannan taimama. To don haka ashe sunan matan da suka yi taimama suka yi sallar nan kenan sun yi tsarki. Tun da ɗazu ka ce ba su tsarki, yanzu da suka yi taimaman nan shikenan sun yi tsarki.
Tambaya ta a nan ita ce, shin ashe idan mata suna al'ada taimama za su riƙa yi su yi sallah kawai kenan?
Eh, haka yake ai. Haka magana take, za su yi taimama su yi sallah. Tun da yanzu ni da kai yanzu ni in hana mace sallah ba aya na zalunce ta. Kai ma in ta hana ka sallah ta zalunce ka. To yanzu kuma na tambaye ka nace kana da aya wadda ta ce macen ka ta sallah, ka ce babu aya. To yanzu da ni da kai yanzu in muka yi shawara muka hana su sallah ba aya, mun yi adalci?
Ba maganar shawara ba ce ba, maganar lura da waccan aya ce ta Alkur'ani, akramakallahu.
Wadda ta hana sallah ko ba ta hana sallah ba?
Wacce Allah ya ce mata idan suna al'ada ba cikin tsarki suke ba, kuma mun san sallah sai da mi, sai da tsarki.
Yanzu ka ce mana in suka yi taimama, wannan taimaman madadin tsarki take.
Akwai inda Allah ya ce in suna al'ada su taimama?
Akwai mana. Allah ce wa in kuntum marda, rishin lafiya ce da kaga jini ba lahiya ba ce. Wa in kuntum marda, rishin lahiya ce ai. Qul huwa azan wa yas'alunaka anil mahid, sai aka ce mi? Qul huwa azan, azan cuta ce, rishin lahiya ce. Kamance mai aikin haji, Allah ya ce duk wanda ya kasance mara lafiya ne, au bihi azan min ra'asihi. Da qul huwa azan ɗin nan da au bihi azan min ra'asihi, azan ɗin nan bakin akwai bambanci saboda Allah?
Babu.
To ai rishin lahiya ce wannan jini da kaga ya hito, rishin lahiya ce, taimama ake sai ai sallah.
Ko da ruwa ba za su yi wanka ba, sai dai su yi taimama su yi sallah ke.
Ai mara ba ne, ai taimama za su yi sallah.
Ai ruwan ba zai amfani da ruwan ba zai cutar da su ba ai. Dama abin da yasa Allah ya hana amfani da ruwa ga mara lafiya shine idan ruwan zai cutar da shi.
To kawo aya. Bayanin ka yayi daɗi dan daɗi, aya kawai wadda ta ce haka.
Akramakallahu.
A bayanin ka wallahi yayi daɗi, matsalar ka aya, kawo aya da ta ce haka. A saurara da Allah. Gaskiyar magana a saurara.
Ina ganin ƙoƙarin shi tsakani ga Allah, saboda wani aka ce cikin dubun jama'an nan ya miƙe ya yi bayani, ya riƙe makirfan kawai karkarwa zai yi. Don haka bayanin da ya yi ɗin nan yana nan cikin Bulugul Marami, ba shi ya ƙirƙiro shi ba, yana nan cikin Riyadu Salihina, yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, ba shi ya ƙirƙiro shi ba, shi ma karantawa ya yi ya gani cewa idan mace tana sallah fa amsiki ani salati, aka ce ki kame daga yin sallah sittata ayyamin aw sab'atin, kwana 6 ko 7. Sai shi kuma mai fiqihu da ya zo ya ce a'a, kwana 15 ne, malam tujawiz 15 yawman. To yanzu misali kaga nan hadisi ya ce 6 ko 7, can kuma mai fiqihu ya zo ya ce 15. To kaga a nan na annabi za a ɗauka da aka ce na annabi ne shi hadisi ko na fiƙi? Ai malam, na san duka karanta wannan abu. To kai wani ɓangare kake, kwana 6 nan kake zuwa 7 ko kwana 15?
Akan me?
Ka san a jinin al'ada aka ce macen ko da jinin na zuba, da Allah ya kamata ma mu yi majuna adalci. Ka tuna a cikin hadisi aka ce in ya wuce kwana 15, kwana 6 ko 7, ko da jinin yana zuba to a ci gaba da yin sallah, komin jinin yake zuba inda ya wuce kwana 6 ko 7. Da Allah ka karanta?
Gaskiya ban karanta.
To haka yake a rubuce a cikin hadisi, in dai ya wuce kwana 6.
Wani littafi ne?
Bulugul Marami min Adullatil Ahkam.
Na'am.
Kana da shi?
Lamba ne, ina da shi yanzu haka.
Kana da shi? To babul haidi kawai ka je ka duba shi. Eh, babu tahara shine farko. Sannan da ka karanta kuma cikin qawaidi da Akhdari, su kuma ce ma za su yi kwana 15 ne. Can hadisi ya ce daga kwana 6 ko 7 a ci gaba da sallah. Sai aka ce wa in hasirar damu alal hasiri, ko da jinin yana zuba kan tabarma, aka ce in dai an wuce kwana 6 ko 7 a ci gaba da sallah. Kuma jinin ne fa aka ce ya zama jinin istihala, ya tashi daga haila.
Haka ne.
Haka yake ko? Eh, kuma ya zo ya ce a ƙwarai kwa, ya ce a sadu da ita tana haile kuma.
To yanzu dai karewa ko kuma kammalawa a nan shine.
Na'am.
Waccan ayi da aka karanta ta Suratul Baqara ta game da mutane
Na'am. Na gane, wasu anil mahidi. Na'am.
Wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Ana nufin jima'i ne kawai, ba sallah.
Eh, dama fata nisa hani biyu ne cikin aye. Ka riƙe da cikin hadisi an ce in mace tana al'ada ana iya rungumar ta ai wasa da ita. Na san ka karanta wannan ko?
Karanta.
Ta ɗaura gyabto.
Na'am.
Ha aka ce wata rana jini ya zo ma Aisha, manzon Allah suna kwance tare da ita. To sai ya kai mata tsikara, kaji fa. To sai manzon Allah sai Nana Aisha ta ce mata, ta ce manzon Allah, to ai ina cikin halin al'ada. Sai ya ce a'a, yo ai al'ada ba ta hana rungumomi ne, ya ke ɗaura ƙunzugu, shine izari, ta ɗaura ƙunzugu ya ci gaba da rungumar ta duk da akwai wannan al'ada. Sai Allah ya ce mana a'a, hani biyu ne cikin aye. Farko wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan, karanta mana hanin farko, fa'tazilun nisa.
فاعتزلوا النساء في المحيض.
Ya isa, kaje hanin farko, fa'tazilun nisa fi'ilul amri ne. Aka ce ku kaurace wa mata fil mahidi. Al mahidi mimul muhalli ne, daidai wannan inda jinin ke zuba, farjin kenan. Allah ce ku kaurace mashi. To bayan farjin fa?
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Sai aka ce wala taqrabuhunna, kar ku kusance su ma. Dan haka kaga runguman ma ba ta in dai akwai al'ada, don an ce kar ku kusance su. Sai aka ce hatta ya tsahurna, sai in sun tsarkaka. To nan kaga magana ka ce kwana 15 ko kwana 6 ko 7 babu, hatta lilgaya ne. Hatta ya ɗahurna, sai sun tsarkaka, ko kwana nawa ne, in kwana ɗaya tai, in wata ɗaya tai, hatta dai sai in sun tsarkaka tukunna. Malam ya fahimta?
Eh, na fahimta insha Allah, kuma in nazari ya sake abun ga zan sake samun ka har gida domin mu tattauna.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya saka ma da alkhairi. Ya sunan malam? Sunanka Saifullahi ko? To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Malamin nan yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, haka ake so. To akwai wani mai tambaya? A'a, yo in ana irin wannan ai za a fahimta.